I welcome
Na yi maraba da sanarwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza.
Sautin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan lokacin da yake jinjina wa ɓangarorin da suka shiga tsakani wajen nasarar kulle yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza na watanni 15. Masu sauraro, barka da wannan lokaci, Azima Bashir Aminu ke muku maraba ta cikin shirin mu zagaya duniya, shirin da bisa al'ada ke bitar muhimman labaran da suka faru a makon da muke ban kwana da shi daga lungu da saƙo na duniya. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, sai ku biyo mu. Wasu daga cikin muhimman labaran da za ku ji a wannan shiri sun ƙunshi nasarar cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas, sai kuma wutar dajin Los Angeles wadda ta cinye faɗin yankin da ya zarta girman birnin Washington DC. Akwai yadda wani sabon kuskuren harin sojin saman Najeriya ya hallaka fararen hula a jihar Zamfara, a gefe guda kuma Boko Haram ta hallaka manoma akalla 50 a jihar Borno, yayin da tawagar gwamnonin Najeriya ta yi mi'ara koma baya game da dokar harajin shugaba Tinubu. Al'ummar yankin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da ganin asarar rayukar 'yan uwa da abokan arziki a hare-haren da sojin Najeriya ke kuskuren yi kan fararen hula, inda a wannan makon da muke ban kwana da shi ma irin hakan ta sake faruwa a jihar Zamfara, kamar yadda za ku ji a rahoton Faruk Yabo.
Tun da farko dai 'yan ta'adda ne suka kai hari a ƙauyen Gidan Makera da ke a mazaɓar Boko a ƙaramin hukumar mulkin Zurmi ta jihar Zamfara, abin da ya sa 'yan sa kai na ƙauyukan yankin suka kai wa ƙauyen agaji, lamarin da ya sanadin sa 'yan ta'addan guduwa da kafafunsu. Bayan dawowar 'yan sa kai ne sai suka ci karo da jirgi da bisa kuskure ya yi aman wuta ga su 'yan sa kai a daidai ƙauyen Tungarkara ta ƙaramar hukumar mulkin Maradun, lamarin da a cewar mutanen yankin ya sanadin mutuwar 'yan sa kai da mutanen gari sama da 20.
Yanzu haka halin da ake ciki, jama'ar da sun ka jikata ana son a kai su asibiti babba, hanyar da za a biwa ana jin tsoron kada ɓaran su tare kuma su ƙara illa.
Mazauna yankin a cewar su ba su ɗauki abin a matsayin kuskure ba.
Saboda bai yiwuwa abu ne ya faru cikin gari, mutane na raɓe ga masallaci, jirgi ya halba musu bam. Shi wani irin abu ne, babu na'urar da za su auna su gane cewa waɗanda ba mutane ba ne waɗanda a ɓarayi.
Na tuntuɓi mai magana da yawun sojin Najeriya Lieutenant Colonel Abubakar Abdullahi, wanda bai ce komai akan batun ba, sai dai ya ce za su ci gaba da iya ƙoƙarin su.
Domin sojojinmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za mu ci gaba da jajircewa.
Masu lura da al'amura irin su Alhaji Sanusi a jihar ta Zamfara na cewa akwai buƙatar soji su yi hatara da irin wannan kuskure.
Abin da muke so mu jawo hankalin al'umma a musamman ita gwamnati cewa ta yi abin da ya kamata, domin mutane fa yanzu wannan ba shi ba ne karo na ɗaya, ba shi ba ne na biyu.
Yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da cewar babban ɗan ta'addan nan da aka fi sani da suna Ado Aleru ya gudu bayan soji sun yi yunƙurin kama shi.
Sai dai ko me masana tsaro ke cewa kan irin wannan kuskure? Ga dai kalaman Tijjani Baba Gamawa.
A duk duniya ma akan samu wannan, amma dai wayannan abubuwa sukan faru akan abu biyu ne zuwa uku. Na fari shine tasawira na wuraren da wayannan wuri suke, dole ya zamanto an yi updating ɗinsu da sauransu. Na biyu, intelligence reports da ake samu, wato ba a sai da bayanai na wayannan wurare. Na uku kuma za ka samu a wayannan wurare wani lokaci akwai development da yake zuwa, ko kuma mutane su tashi zuwa guri kaza guri kaza ba tare da an je an yi updating wayannan maps da sauransu ba. Amma dai abin da dai za a yi shine a sake dawowa a duba a ga yadda za a gyara waɗannan abubuwa domin a ci gaba da wannan yaƙi da 'yan ta'adda.
Duk dai a Najeriya, can a jihar Borno mayaƙan Boko Haram sun halaka wasu manoma akalla 40, kamar yadda za ku ji a rahoton Bilyamin Yusuf.
Mayakan dai sun tara manoman ne wadda suka je gonakin saboda samun izini daga mayaƙan na yin noma, bayan biyan su kudade da suka nema a yankin domin yin noman, inda suka buɗe musu wuta. Shaidun gani da ido sun ce an samu hasarar rayuka da dama, wasu kuma suka jikkata, inda wasu kuma suka tsere da taimakon jami'an tsaro. Ga ma abin da wani da ya tsira daga harin ya shaida mun bisa sharaɗin ba zai bayyana sunansa ba.
Yanzu haka da daddare muka guro, sojoji suka taimake mu, suka tsaya a kanmu, su suka shigo da mu gari da yan gora. Allah ya fitar da ni, amma mutanen da na gani da ido na wanda su wannan kwandem an kashe su.
Na ga mutum kamar 40. Sauran da suka mutu a jeje da wanda aka harba suka ja suka yi cikin kangar, su wannan ba mu san iya adadin su ba.
Masana kamar Malam Musa Abubakar sun bayyana damuwa kan wannan hari.
To abin yana ɗaure mutane kai. Me ake nufi? Ana nufin a hana noman ne, tun daga shi manoma sun yi hoɓɓasa saboda suna amfani da ɗan gwargwadon samun zaman lafiya da aka yi su kwatanta su ga me za su ɗan noma su aƙalla dai su ci ko da ba su sayar ba.
Kokari ji daga bakin gwamnatin jihar Borno ya ci tura.
Kwanaki kalilan bayan wannan harin ne kuma tawagar sojin Najeriya da rakiyar 'yan sa kai da mafarauta suka shiga dajin don laliban gawarwakin manoman, amma kuma mayaƙan na ISWAP ko kuma Boko Haram suka sake farmakar su tare da hallaka da dama daga ciki. Ko da yake a ranar Juma'a rundunar sojin Najeriya ta ce ita ma fa ta hallaka 'yan ta'adda akalla 76 a jihar ta Borno. To daidai lokacin da jama'ar Najeriya ke tsaka da jimamin waiwayowar matsalolin tsaro musamman a yankin arewa maso gabas, kwatsam sai ga tawagar gwamnonin ƙasar ta yi mi'ara kuma baya kan matakinta na kalubalantar shirin shugaba Tinubu kan haraji, inda Alhamis ɗin da ta gabata gwamnonin suka amince da dokar bisa kafa hujja da cewa a baya fa sun yi wa dokar gurguwar fahimta, kamar yadda gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ke cewa.
Idan za ka iya tuna, a wani zama da muka yi a Kaduna, ma'ana duka gwamnonin arewaci da kuma sarakuna na arewacin Najeriya, muka kawo wannan magana ta batun haraji, muka kuma nemi 'yan majalisarmu na tarayya da kuma majalisar dattijai da su sa ido akan waɗannan dokoki, saboda mun hangi akwai guraren da muke ga arewacin Najeriya zai cutu, kuma arewacin Najeriya in ya cutu watakila dukkan Najeriya ne, don nan ne ya fi yawan mutane. To wannan kuka da muka yi shi ne ya ankarar da ainihin waɗanda suka kawo wannan doka da kuma shi kansa shugaban ƙasa. Mun ce yanzu babu, saboda an takura, ana cikin tsananin zafi, kuma al'umma tana kuka. Ƙarin wannan haraji ko da kaɗan ne zai iya jawo matsala tattare da kuma ƙarin matsala akan tattalin arzikinmu. To kaga wannan mun ce a cire shi, kuma sun aminta a za a tafi da shi, ba zai tafi kamar yadda yake.
Har yanzu dai 'yan Najeriya ba su gamsu da bayanai kan wannan haraji ba, ganin yadda gwamnatin ƙasar ke bijiro da tsare-tsare da ke ci gaba da tatse jama'a. Sai dai barista Abdullahi Jalo, guda cikin waɗanda suka yi adawa da wannan doka ta haraji a baya, ya ce bayan samar da sauye-sauye sun fahimci muhimmancin wannan tsarin haraji.
Gaskiyar magana shine gwamnoni sun yi ƙoƙari ainun da gaske, mutane sun gamsu yanzu cewa gwamnatin Tinubu ta demokradiyya ne, ba gwamnatin kama karya ba ne. Na biyu, mun yi ta magana ko da ƙungiyarmu na North East Cooperative Stakeholders Forum, wanda ni ne cewa mun yi ta maganganu a kai cewa ba a amince ba. Amma alhamdulillahi yanzu an samu masalaha. Saura a je majalisa, majalisa ta tabbatar da an cire maganan waɗannan hukumomi da ake so da a cire, kamar su TETFund, su Nasema da sauran abubuwa duka an bar su, a yi gyara, gyara na gaskiya, kuma ya rage wasu 'yan majalisa su kawo nasu gyare-gyare, don shi ne zai ba wa kowace jiha a kashi 50% na kuɗaɗen da za a tara na VAT.
A gefe guda Nastura Ashir Sharif, shi ma wanda ya yi adawa da tsarin a baya, ya yaba da namijin ƙoƙarin da ya ce gwamnonin ƙasar sun yi wajen yi wa tsarin na haraji gyare-gyare.
Matsayin da suka ɗauka na cewar a canja wannan tsari abu ne mai kyau, kuma abu ne da muka za mu goyi bayan su. Da farko sai mun musu godiyar tsayuwarsu da jajircewarsu da tabbatar da an canja wancan tsari da aka kawo sabo ake so a ɗora shi. Wanda in ba ku manta ba, ai duk rigimar da ake yi abu guda uku ne wanda mutane suka damu da shi. Na farko, canja tsarin kasa kuɗin, sannan za a zo wajen maganar yawan mutane, za a bayar da wato kaso 30 bisa yawan mutanen da jiha take da shi. Sannan sai tsari na uku shine na yadda aka karɓi haraji, shine ake sa ake raba shi wato kaso 20. To yanzu sai suka zo suka ce to su wannan sabon tsarin da aka so a kawo mana, sai aka ce kaso 60 na kuɗin za a raba shi ne bisa wanda ya kawo haraji daga inda aka karɓi haraji, wanda shine abin da dukkanin muka kalubalanta da mu da gwamnoni da masana tattalin arzikin ƙasar nan da sauran.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Idan muka je ga Nijar kuwa, to babban mayaƙan Boko Haram 124 ne mahukuntan ƙasar suka yayi tare da ba su damar ci gaba da rayuwa a cikin fararen hula bayan sauya ɗabi'unsu. Ga kuma abin da Hassan Bello, ɗan gwagwarmayar farar hula, ke cewa.
Duka 'yan Nijar ne su kuma 124 ne kenan suka yi zama a can Gudumariya tukuna. Tunda in kun zo sun zo ka sani sai an kai su Gudumariya an ba su horo musamman ma na hudda musu tsatsauran rayuwa nasu kuma da horo na koyon aiki. Kenan suka kare can suka koyi aiki, shine a lokacin da za a sallame su ne sai aka kawo su aka yi biki a nan harabar gwamnan jihar Diffa. Su 124, su 81 su ne mayaka kuma da yara guda 44 kenan. Yawanci duka dai sun zaɓi su yi aiki na adaidaita sahu kenan, yawanci duka motuna ne aka ba su.
Har yanzu dai muna jamhuriyar ta Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta samar da wata doka da za ta magance kwararar baƙi 'yan wasu ƙasashe zuwa ƙasar ta Nijar ba tare da cikakkun takardu ba.
A wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasa a daren jiya aka karanta wannan sabon mataki wanda ya janyo cece kuce. Wasu daga 'yan ƙasar irin su Malam Kabiru Isufu na ganin cewa mataki ne da ya dace.
To alhamdulillahi, wannan mataki abu ne wanda yake mai kyau. Hasali ma kamar su jajjayen turawa da suka samu ƙasa amma a can baya lokacin demokarasiya kamar dai sun mai da Nijar kamar gidansu. Za wani ma baya da karti, ba a san shi ba, ba a san ma menene kudirin shi ba, kawai ya zo zamana cikin ƙasa.
A nasa ɓangaren Kabiru Usman Dan Tudu na mai cewa
Bai kamata ba. To mu mutanenmu wanda ke cikin Najeriya, wanda ke cikin Benin da Togo da sauran ƙasashe, saboda Allah su shugabannin su me yasa ba su ɗauki matakai ba irin wanda ya ɗauka? Gaskiya mu abin da muke so, mulkin nan in ba ya sauka. Duk ƙasar da baƙi ba su shigowa cikin ƙasar, wallahi talla babu arziki.
Masu kare haƙƙin ɗan adam da baƙin haure irin su Dr. Mani na Bara na ƙungiyar JMED na ganin dokar na cike da kurakurai kuma akwai ƙasashe da ake harara da ita.
To wannan dokan za ta kawo cikas ga shi wannan buri. In ka lura, ba a kawo wani bambanci akan wane ne abin zai iya shafa ba.
Daga jamhuriyar ta Nijar sai Ghana, inda shugaba John Dramani Mahama ya rushe wasu tarin ma'aikatu da nufin rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Ga kuma ƙarin bayanin Abdullah Shamun Bako.
Sanarwar dai ya yi daidai da ɗaya daga cikin muhimman alkawarin da shugaba Muhammad ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya ƙudiri aniyar rage yawan ma'aikatu da tabbatar da gudanar da harkokin mulki mai dogaro da kai. Faisal Munkaila mai magana da yawun gwamnati ne.
Idan ka duba ƙasar Ghana, ba wani kasa da muka ci gaba kin lamarin tattalin arziki ba ne. Shi yasa idan aka yi ministoci da yawa, she ba ganin ci gaba, to dole ya kamata a rage.
Wannan matakin da yana da nufin takaita yawan ma'aikatu don samar da ingantaccen aiki.
A Afirka ta Kudu ana ci gaba da kai ruwa ranar tsakanin masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma jami'an tsaron ƙasar waɗanda ke ci gaba da kame su, inda kawo yanzu aka cafke mutane 166 da aka fito da su daga ramukan haƙon, yayin da aka fito da gawarwakin kusan mutum 100. To a makwabciyar ƙasar ta Afirka ta Kudu kuwa, Mozambique, shugaba Daniel Chapo ne ya sha rantsuwar kama aiki duk da rikicin siyasar da ƙasar ke gani, inda kawo yanzu Amnesty International ke cewa an kashe gwamman masu zanga-zanga baya ga kame wasu ɗaruruwa. To a yammacin Laraba ne aka yi nasarar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Yarjejeniyar da ƙasashen Qatar, Amurka da kuma Masar suka shige gaba wajen samar da ita. Ga kuma rahoton Karibullah na Madobi.
Jami'an Hamas sun tabbatarwa da majiyoyi da dama cewa wakilansu sun miƙa saƙon amincewarsu da batun tsagaita wuta a yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa da Isra'ila a Gaza. Bayanan da suka fara fitowa a baya-bayan nan dangane da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar sun nuna cewa Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 50 akan kowane Bayahudiya guda ɗaya. Har wa yau ta amince cikin kwanaki 42 na farko sojojin Isra'ila za su janye daga unguwannin jama'a, yayin da za a baiwa Falasɗinawa damar komawa gidajensu.
Bar kuma mu kai ga fashin bakin masana, inda Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa ke cewa yaƙin ya fallasa munafurcin ƙasashen duniya.
Ga duk wanda ya bibi wannan yaƙin da aka fara tun 7 ga watan Oktoba na 2003, watan wajen kwana 460 kenan, watan wata 15 ana wannan yaƙin, zai fahimci cewa siyasar duniya ta canza. Mun san asirin ƙasashen yamma ya tonu akan yadda suka ci gaba da baya ƙasar Isra'ila goyon baya da makamai da kuma kuɗaɗe na yin yaƙi. Sannan mun fuskanci wa'anda kuma Suke son ci gaban duniya tun daga tara ƙasashen da suke cikin Tarayyar Turai da kuma ƙasashe wanda suke can a kudancin Amurka, kamar irin su Brazil, kamar irin su Colombia, wanda suka jajirce suka ce su sun ma yanke hudar jakadanci da ƙasar Isra'ila, wanda kuma duk ba ƙasashen musulmi ba ne. To za ka iya fahimta cewa duniya, wannan yaƙin da za a zo ƙarshe, za a samu wani sauƙi ne a duniya gaba ɗayanta a wannan yanayi na rashin yaƙi.
Tuni dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da wannan yarjejeniya tare da jinjina wa ƙasashen da suka shiga tsakani don samar da ita.
I welcome the announcement of a deal to secure a ceasefire and hostage release in Gaza.
Na yi maraba da sanarwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza.
I commend the mediators, Egypt, Qatar, and the United States of America, for their dedicated efforts in brokering this deal.
Na jinjina wa waɗanda suka shiga tsakani, wato Masar, Qatar da Amurka, saboda jajircewarsu wajen cimma wannan yarjejeniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya tana shirye don ba da goyon baya wajen aiwatar da wannan yarjejeniyar da kuma ƙara azama wajen samar da kayayyakin agaji ga Falasɗinawa bila adadin da ke ci gaba da shan wahala.
The United Nations stands ready to support the implementation of this deal and scale up the delivery of sustained humanitarian relief to the countless Palestinians who continue to suffer.
Ina buƙatar ɓangarorin da sauran masu ruwa da tsaki su yi amfani da wannan dama wajen samar da wata farfajiya ta siyasa don cimma makoma mai inganci ga Falasɗinawa, Isra'ilawa da ma yankin baki ɗaya, tare da kawo ƙarshen mamaya da kuma tattauna batun samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu, inda za su zauna kusa da juna a cikin zaman lafiya da tsaro, kamar yadda dokokin duniya suka tanada.
I urge the parties and all relevant partners to seize this opportunity to establish a credible political path to a better future for Palestinians, Israelis, and the broader region, ending the occupation and achieving a negotiated two-state solution with Israel and Palestine living side by side in peace and security remain an urgent priority.
Alkalma sun nuna yadda Isra'ila ta hallaka Falasɗinawa 46,707, ciki har da iyalai 1,600 da aka kawar da ilahirin ahalinsu daga ban ƙasa, baya ga likitoci 1,068, sai kuma 'yan jaridu 202. To sai mu ce kada Allah ya ƙara maimaita mana wannan yaƙi. To daga Gazan sai Amurka, inda wutar dajin Los Angeles a jihar California ta haddasa asarar da ta kai dala biliyan 150 a wani yanayi da aka karfar guguwar Santa Ana wadda ta daƙile aikin kashe wutar, lamarin da ya sanya aka gaza shawo kan wutar har tsawon kwanaki 9 gabanin sassautawar kakkarfar iskar, yayin da a gefe guda wutar ta ƙone faɗin yankin da ya zarta girman birnin Washington DC, fadar gwamnatin Amurka. Ga kuma rahoton Michael Kuduson.
Kimanin jami'an kashe gobara 8,500 daga akalla jihohi bakwai da wasu ƙasashen waje biyu ne suka yi aiki tukuru don hana wutar ƙara girmama a cikin kwana na biyu a jere, inda suka samu 'yar kware-kwaryar nasarar shawo kan wutar. Sai dai duk da haka ta cinye yanki da girmansa ya kai birnin Washington DC. Jiragen sama ne ke feso ruwa da sinadaran kashe wuta a kan tsaunukan da ke ci da wuta, a yayin da jami'ai a ƙasa ke aiki ka'in da na'in babu kama hannun yaro.
To an gaishe ka, Michael. Duk dai a makon da muke ban kwana da shi ne aka ga yadda ƙasashen Jamus, Faransa da kuma Birtaniya suka shiga wata tattaunawa da Iran a ƙoƙarin tseratar da yarjejeniyar da ke tsakanin su, ko da bayan isowar Donald Trump a daidai lokacin da ya rage kwanaki kalilan shugaban ya dawo mulkin Washington. Tuni dai shirye-shirye yakan kama game da miƙa mulki a Amurkan, inda tuni shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabin bankwana. Ga kuma ƙarin bayani tare da Michael Kuduson.
Shugaban mai barin gado, wanda ya shafe shekaru 30 a majalisar dokokin Amurka da kuma shekaru 8 a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin Barack Obama, ya bayyana martanin ƙasar a yaƙin Rasha da Ukraine, ƙarfafa aminan ƙasar da janyewa daga Afghanistan a matsayin manyan ci gaban da ya samu a manufofinsa na hulɗa da ƙasashen waje. A yayin da zai yi hannun karɓa hannun mayarwa a ranar 20 ga watan Janairun nan, fargabarsa ita ce alwashin zababben shugaba Trump na warware wasu abubuwan da ya kulla.
To alamu dai na nuna sabuwar gwamnatin ta Amurka ta shirya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da duniya ke gani. Ko da yake can a Ukraine lamura ne ke ci gaba da tsananta a yaƙin ƙasar da Rasha, inda ko a wannan makon shugaba Volodymyr Zelensky ke cewa yanzu haka ya kame tarin sojojin Koriya ta Arewa waɗanda suka shiga fagen daga don taimakawa Rasha. Ko da yake ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa da Putin don musayar sojojin da sojinsa da ke tsare a Moscow. To madalla, da haka ne kuma shirin wanda ya taɓo wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka faru a makon da muka yi bankwana da shi ke kawo ƙarshe. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman waɗanda kuka ji muryoyinsu, sai ku masu saurare. Sunana Azima Bashir Aminu da na ja ragamar wannan shiri a yanzu ke fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na RFI.